Karamci. Malamai suka ce abin da ake cewa karamci shine dukkan wasu ɗabi'u da kuma halaye da suke da kyawu, da suke girmama darajar mutum kuma suke sama masa falala a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan sun shafi dukkan wasu ayyuka da mutum zai yi wadda shari'a ta yarda da su, ta amince da su, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada kai, Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba mai kan abin da ya yi. Sannan kuma ɗabi'arsa a matsayinsa na ɗan adam ya zama kuma sannan ya zauna da mutane lafiya, yana da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wadda mutane na jin daɗin zama da shi. Malamai suka ce abin da ake cewa alkaram asali shine mutum ya zamanto mai alkhairai masu yawan gaske. Wannan alkhairan za su taimaka wa mutum idan ya zanto mai yin sa a gidan duniya, a duniyarsa da kuma lahirarsa. Idan yanzu ka zanto mutum mai yawan alkhairai, mai kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kada ka yi tsammanin a iya duniyan nan kaɗai za ka mori wannan kyawawan ɗabi'un naka da kyawawan halayen. Za ka zauna da mutane lafiya, za ka mori zama da mutane, sannan kuma za ka rabu da Allah lafiya a ranar kiyama. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa na daga cikin abin da yake sa mutane diwa a gidan aljanna shine kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Idan mutum ya zanto mai kyawawan ɗabi'u, yana zaune da bayan Allah lafiya, tsakanin shi da ubangijin shi lafiya, to wannan daga cikin abubuwa da za su kai mutum zuwa ga aljanna. Allah ka kai mu. Hadisi na fari cikin wannan babin shine hadisi na 100.